ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. Za mu tashi kitabul mukataba, sai mu haɗa gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alqada'u fil mukataba. Wannan nukta za ta yi bayani akan hukunci na musulunci akan ɗorawa bawan da ka mallaka fansa, ma'ana a yi yarjejeniya a matsayinsa na bawanka ya kawo ma kaza, shi ke nan ya zama ɗa. Wannan kamar yadda ya gabata yana da aka da mana hanyoyi waɗanda musulunci yake bi domin a haɗu lafiya a rabu lafiya. An yadda bawa dukiya ce ta mai shi, saboda haka tunda dukiya ce ya iya cewa ya kawo kaza. To daga lokacin da aka yi wannan yarjejeniya, wannan bawa zai je ya rinka yin aikinsa, ma'ana yana kamar zaman kansa. Saboda haka har ya tattara wa'annan kuɗaɗe ya kawo wa mai shi. To akan wannan hukunci za a yi bayani. حدثني مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: المكاتب عبد ما بقي عليه من كتابته شيء. Yace haddathani Malik, Imam al-mazhab ya zantar da ni, an Nafi'in, ya kabo daga Nafi, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar, kana ya kulu, ya kasance yana cewa, almukatabu, wanda aka ɗaura masa fansa, abdun, bawa ne, ma baqi alaihi min kitabatihi shay'un, muddin akwai ficika da ta rage wacce ake nema a wajensa. Allahumma sai dai idan ya fi masa aka yi, to wannan kuma wani abu ne daban. وحدثني مالك أنه بلغه أن عروة بن الزبير وسليمان بن يسار كانا يقولان لأن لا، يقولان: المكاتب عبد ما بقي عليه في كتابته شيء. وحدثني مالك، يتي إمام المذهب يا زنتدني، أنه يد لمرين da sha'anin yake, balagahu, labari na ilimi ya iso masa, anna Urwata ibn Zubair, cewa Urwatu dan Zubair, wa Sulaiman ibn Yasar, da Sulaiman dan Yasar, kana ya kulani, sun kasance suna cewa, almukatabu, wanda aka daura masa fansa, abdun, bawa ne, ma baqi alaihi min kitabati shay'un, muddin akwai fucika da ubangijin sai yake nema a wajensa. Wannan ita ce magana wacce take an dogara da ita ko mu'tamada, amma akwai zantuttukan da suke ganin ko da bai ƙarasa ba zai iya zama ɗa, amma babu fuska wacce take da hujja wacce tafi wannan fuskar ƙarfin hujja. Saboda mi? Saboda shi bawa dukiyar mai shi ne. To idan ko dukiyar mai shi ne, ya za a ce in ya ba da wani abu ya fanshi kansa? Wannan malamai suka ce wannan magana ba ta da ƙarfi. Qala Malikun, Imam al-mazhab ya ce, fa in halaka al-mukatabu, idan mukatabi halaka, ya halaka, wa Taraka malan, ya bar wato kuɗi, an ɗaura masa fansa sai ya mutu. Wata raka malan, sai ya bar kuɗi a kasara mimma baqi alaihi min kitabati, fiye da abin da ake nema ciko ya zama ɗa. Walahu waladun, yana da ɗa wuli da wanda aka haife shi fi kitabati, lokacin da aka ɗaura masa fansa. Au kataba alaihim, ko kuma an ɗaura musu fansa, ma'ana bayan ko da shi da ubansa. To warithu ma baqiya min mali, shikenan sai a ɗebi wannan kuɗi da shi wannan mukatabi ya rage, ma'ana ya bari, sai a biya masa fansa ya zama ɗa. Abin da ya rage, ‘ya'yan nan nasa sai su gada. Ba da ƙaza kitabati, bayan an riga an fanshe shi, saboda ya riga ya zama ɗa. Su kuma an haife su ne ba lokacin da yake bawa ba, lokacin da aka rubuta contract ko yarjejeniya ta ya ba da kaza ya zama ɗa. وحدثني مالك عن حميد بن قيس المكي أن مكاتبا كان لابن المتوكل هلك بمكة وترك عليه بقية من كتابته وديونا للناس وترك ابنته، فأشكل على عامل مكة القضاء فيه، فكتب إلى عبد الملك بن مروان يسأله عن ذلك، فكتب إليه عبد الملك أن ابدأ بديون الناس ثم اقض ما بقي من كتابته ثم اقض ما بقي من ماله بين ابنته ومولاه. وحدثني مالك، يتي إمام المذهب يا زنتدني، عن حميد بن قيس، يا كربو daga حميد دان قيس المكي، أن مكاتبا، يتي akwai wani mukatabi، kana libni المتوكل، wato na ibn al-mutawakkil ne، halaka, ya rasu, bi Makkata, a Makka, wata raka alaihi baqiyatan, sai ya bar ragowa, min kitabatihi, daga wato yan tashi, min kitabatihi, wato ya bar ragowa daga kuɗin da za a yan tashi, waduyunan linnas, kuma ya bar bashi da mutane suke binsa, wata raka ibnatahu, ya kuma bar yarsa. Fa ashkala ala amil Makkata alqada'u fihi, shi gwamnan da yake shugabantar Makka a lokacin sai ya ga to ya za a warware wannan badakala, abin ya yi masa nauyi. Fakataba ila Abdulmalik ibn Marwan, sai rubuta wa sarki Abdulmalik dan Marwan, yas'alhu, yana tambayarsa, an zalika, akan wannan. Fakataba ilaihi Abdulmalik, saboda zamanin su halifofi da tabi'ai, wanda yake ya fi ilimi shine abin shugabantarwa. Saboda mi? Saboda irin wannan badakalar idan ta taso, wanda yake shine amirul muminina, to maganarsa ita ce final. To magana kuwa idan aka ce ita ce final, ya kamata a gina ta akan ilimi, a'a, ba akan ƙarfin mulki ba. To saboda haka ya aiko wa shi sarki Malik dan Marwana, yas'alhu, yana tambayarsa, an zalika, akan wannan. Fakataba ilaihi Abdulmalik, sai Abdulmalik ya rubuta masa, an ibda bidiyunin nasi, ka soma da bashin mutane. A tsari na musulunci, da mutum zai rasu, to ya bar bashi, ya bar wasiya, ya bar magada. Kaga abu uku kenan ko? Ga bashi, ga wasiya, ga magada. To shari'a cewa za ta yi a soma da bashi. Idan bashi ya cinye abin da aka bari, sai a ce da masu wasiya kwakura, masu gado ma a ce kowa ya kama gabansa.
Yawwa, ba don komai ba sai don bashi haƙƙi ne na ɗan adam. To shi kuma haƙƙi na ɗan adam ba a so a tafi lahira da shi, domin idan mutum ya je lahira da haƙƙin ɗan adam, to sai yadda ta yi. Gara a nan duniya ana jin kunya, gara a nan duniya ana dube-dube, amma idan aka je lahira duk wani tsari na rayuwar nan Allah Tabaraka wa ta'ala cire shi yake. Domin rayuwar duniya idan ka kwatanta ta da rayuwar lahira, sai ka ce rayuwar duniya manual ce. Ma'ana manual, idan aka ce wannan mota manual ce, sai ka sa giya za ta tafi. Amma automatic ita ba sai ka da kasa giyar farko ka gama sawa. To lahira a automatic ce. Shi haƙƙin da ba naka ba shine zai nemo masu shi. Da ka ga lamari yayi nauyi, ƙugiyarsa za ta jawo. To saboda haka wannan ita ta sa idan aka ce mutum ya mutu da haƙƙin mutane, to idan za a iya biya masa, gatan da za a yi masa a biya masa, balantana bashi. Maza Allah sallallahu farkon musulunci idan mutum ya rasu, abin da yake cewa ana bin dan uwanku bashi. Idan sahabbai suka ce ana bin sa bashi, sai ce to ku masa sallah. Sai maza Allah ya shiga gida. Amma lokacin da aka samu ƙarfi, musulunci yana da kuɗi, idan maza Allah ya zai masa sallah sai ce ana bin sa bashi. In aka ce eh ana bin, sai maza Allah ya ce to in an gama sallah a zo a karɓi kuɗin da ake bin sa bashi. To wannan magana ce idan mutane suna cikin hayyacinsu, ma'ana suna cikin imaninsu. Amma idan imani ya yi ƙaranci, to amana sai ta yi ƙaranci. Manzo Allah ya ga mana ƙarshen zamani ɗan adam zai zauna ba ya da amana. Har manzo Allah ya ce za a zo a rinka hira a wajen hiran mutane, kayo na ji abin mamaki, menene wa ne ya ce kai abin wannan ai babban mamakin nasa ya isa. Sai an ya shiga nan ya shiga nan, ai kai masa magiya ya faɗa. Sai ce wani mutum ne yau aka gaya masa a jiha kaza, a lokal gamman kaza, wai wannan mutumin in kuka yi mu'amalar kuɗi da shi za a wanye lafiya, ba zai ci amanar ka ba. Sai mutane su rinka tafa hannu. A wannan zamanin a ce haka aka gaya min, sai ta kai haka. Saboda mi? Sai cin amanar ta zama wato gaba ɗaya ba mai amanar. Saboda haka idan mutum ya ci amana kamar ya sha ruwa, ko ɗar baya ji. Kuma su ma mutanen da yake cikinsu ko ɗar ba sa ji. Domin idan mutum zai ci amana a yi kyamarsa, ai wani ma ba zai ci ba. To shi kenan mutum ya ci amana ya fito cikin jama'a yana birge jama'a, wani ma ba sai ya ci ba. Mutum ya ci amana, wani yana burin a ce ina ma dai shine ya samu wannan sa'a. Kai ka ce lahiran nan ba za a je ba. To saboda haka idan aka ce mutum ya mutu ana bin sa bashi, to abin da za a yi maza maza a biya shi ne bashi. Yawwa, abin da yasa saboda shi dan Allah in abu tsakanin bawa ne da Allah sunansa mai sauƙi, amma tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, to a nan badakalar take. Kuma abin da ya fi tashin hankali a nan gurin shine babu abu mai arha a lahira, babu abu mai arha a lahira irin ibada. Ta fi komai arha. Sallah 70 a kan anini, sallah 70 a kan anini.
To yaya? Yaya? Akwai wahala. Ai shi yasa kaga bayan Allah suke kaffa kaffa da kansu, saboda sanin da suka yi Allah bai hana kowa ya nemi dukiya ba, kuma Allah bai ce son dukiya ƙanƙaranta ba ne ko ƙasƙanci ne ko zunubi ba ne. Amma ka san ka sani, a baka ita jarraba, a hana ka ita jarraba. Yawwa, saboda haka sai ka san me wanne za ka yi. A baka ita jarraba, a hana ka ita jarraba. To sai wanne? A ba da qada'ihi ko mimma baqiya min kitabati wala huwa fi kitabati aw katiba alayhi warithu ma baqiya min al-mali ba'da qada'i, shine ko na abin nan.
Maka ma baqiya min kitabati.
Na.
Maka ma baqiya.
Sun maƙadi, yawwa, ya ce da shi to abin da za ka soma, ibda abidiyunin nasi, ka soma da bashin mutane. Sun maƙadi, sannan daga nan kai hukunci da ma baki abin da ya yi saura min kitabatihi, daga kitabarsa, fansar tasa. Sun maƙadi ma baƙi min mali, sannan abin da ya rage kai hukunci akan gadan da za a yi nasa. Ma baina ibnatihi, tsakanin yarsa, wa maulahu, da bararren bawansa. قال مالك: الأمر عندنا أنه ليس على سيد العبد أن يكاتبه إذا سأله ذلك، ولم أسمع أن أحدا من الأئمة أكره رجلا على أن يكاتب عبده، وقد سمعت بعض أهل العلم إذا سئل عن ذلك فقيل له: إن الله تبارك وتعالى يقول: فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، يتلو هاتين الآيتين: وإذا حللتم فاصطادوا، فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. قال مالك إمام المذهب يتي: الأمر عندنا، لمري أوجم، أنه yadda lamarin da sha'anin yake, laisa ala sayyidil abdi, bai zama lalle ilalla ba akan ubangijin bawa, an yukatibahu, ya daura masa fansa. A'a, ba lalle ilalla ba ne. Ko da ya zo ya tambaye shi, mai gida, nawa zan bayar in zama ɗa? Ya iya cewa kai tashi ba mutane guri, kai ne zaka zama ɗa? Ba a yadda ba, an ki a rubuta maka, an ki a gaya maka, kenan ta zauna, ba za a tilasta shi ba. Idan sa'alahu, idan ya tambaye shi a zalika, cewa ya daura masa fansar. Walam asma anna ahadan, ban taba ji ba, in ji imamul mazhabi, wani min al'a'immati, daga malamai, a kara a rajulan, da ya ce a tilasta wa mutum ala an yukatiba abdahu, akan ya daura wa bawansa fansa, ban taba ji ba. Magana ce, tantaunawa ce tsakanin bawa da ubangijinsa. In ya ga dama sai ce to bismillah, zai kawo kaza. In bai ga dama ba sai ce a'a. Bawan nan ba inda zai kai kara, babu kuma wanda zai ji labari ya zo ya tilasta masa. Saboda me? Musulunci baya son ya rinka tufka da warwara. Idan da za a ce shi ubangijin bawa lalle ne in aka nemi ɗaura fansa ya ɗaura masa fansa, saboda buƙatar da musulunci yake da ita ta saurin son ya zama ɗa, to zai yi kokanto ya ce anya ko anya da bawan nan dukiya ta ce. To shi yasa duk inda za a jefa wa musulunci tuhuma ta cewa anya bawan nan dukiya ta ce, to musulunci yake kaucewa wajen, har mai bawa ya rinka jin cewa eh, dukiyarsa ce, in zai rabu da ita ya rabu da ita cikin daɗin rai da kuma yadda ya shirya wa kansa. Na'am. Wa qad sami'tu ba'd ahli al-ilmi, na ji wasu daga cikin malamai, idza su'ila, idan aka tambaye shi an zalika akan haka, faqila lahu, aka ce da shi, Ai ko ga malam, muna ganin ɗaurawa bawa fansa idan ya nema kamar wani abu ne na lalle ilalla. Allah gashi ma ya ce balo balo, fakatibuhum in alimtum fihim khaira. In dai kuka ga bayin nan naku za su bi hanya mai kyau, to ku ɗaura musu fansa. To kaga wannan umarni ne Ubangiji ya bayar cewa fakatibuhum, ku ɗaura musu fansa, in alimtum fihim khaira, idan kuka san za su bi Allah, ma'ana za su daidaita, za su gadawa al'umma alkhairi, za su gode wa Allah, su gode wa abin da kuka yi musu, to fakatibuhum, ku ɗaura musu fansa. La'allallaha a nan an samu Saidi Abdullahi dan Umar a ƙarshen rayuwarsa, bayinsa idan ya ga mai yawan mai ƙoƙarin zuwa masallaci, kawai sai ya kira shi ya ce, wane? Ce mai gida. Ya ce, to na baka ɗa, saboda na ga kana ƙoƙarin zuwa masallaci, kana kulawa da ibada. To ai da aka yi haka, kafin kyamta da bismillah, bayin gaba ɗaya mafi yawa sai zama duk suna halartar masallaci akai akai. To shi kuma da ya ga wannan sai ya ce, wane na yan taka, wane na yan taka, wane na yan taka. To sai wani irin na kusa ɗin nan sai zai ce, to sai ya kamata fa a lura, duniya fa ta soma canjawa. Ya ce, kamar yaya? Ya ce, ai na lura bayan nan wato sun lura da yadda kuke son a kula da ibada, saboda haka suke ta ƙoƙarin zuwa masallaci saboda a 'yan tasu. Ya ce, a wannan ne kawai? Ya ce, to man khada'ana billahi in khada'ana. Ya ce, wanda ya yaudare mu da Allah mun yaudaru. Kaga ba ja da baya. Yawwa, to saboda haka fakatibuhum, ku daura musu fansa, in alimtum fihim khaira, idan kuka san alkhairi a cikin su. Wannan daura musu fansan ne, daura musu fansan ne. Amma shi sai da Abdullahi dan Umar yan tasi yake muradin Allah, wato ba za a ce ƙarshen muradin Allah ba, muradin Allah da wanda ya zama bawa a yan tashi. To saboda haka sai dai Abdullahi dan Umar yake wannan kaulan wahidan ba wajibi ba ne, saboda shi wannan malami wanda ake gaya wa haka ake cewa da shi, to ai ga malam gashi mun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira. To idan aka gaya masa wannan ayar ya tulu, sai ya ba da ansa da karanta hataini ayataini, sai ya ba da ansa da karanta wa'annan ayoyin guda biyu. Ya ce, a'a, abinda kuke gani kenan, to ku ɗauko wannan ayar ku ji meye ma'anarta. Ai duk ziri ɗaya suke. Wa idza halaltum fasdadu, ku masu aikin haji in kun gama aje a yi farauta, aje a yi farauta. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, idan aka gama sallar juma'a ku tashi ku tafi neman abinci. Wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi abinci. To kaga wannan a ala maliku imamul mazhab ya ce wa inna ma zalika, wannan amrul lamari ne uzina da azina Allah azza wa jalla, da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi izini fihi gare shi linnasu ga mutane, wa laysa biwajibin alayhim, ba wajibi ba ne akan su. Kaga ba wajibi ba ne idan mutum ya gama aikin haji ko umra ya je ya farauta. A'a, idan yana da buƙata aka ce an yadda da an hana shi yanzu ya je. To kaga yanzu da cewa aka yi a'a, in dai lalle in ka gama haji ko umra sai ka yi farauta, to yanzu ina inda za ka yi farautar, ina dajin da za ka yi farautar, me za ka farauta? Kaga na farko kenan. Na biyu, idan aka gama sallah fantashiru fil ardi, ku tashi ku tafi neman abinci.
A nan kamar yadda bin makon da ya wuce da muka bi nake tunatar da mu cewa fantashuru, ku tashi ku tafi neman abinci, ya sha bamban ku watse, ku tashi ku ban guri. Kaga ya sha bamban. Fantashiru, ku tafi ku nemi abinci, ya sha bamban ku tashi ku ban guri ko ku tashi ku watse. Kaga wannan kamar ana mutumin da ya ce to wane ka je mana ka dan huta. Misali kana zaune a gaban mutum, dare ya yi ko, sai ce wani to na ga kana gangade, ka tashi ka je ka kwanta dan huta mana. Ai ya sha bamban da tashi ka ban guri ka dame ni. Kaga ya sha bamban. Yawwa, to wannan shine. To wannan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa fantashiru, ma'anarsa idan akwai buƙata, idan akwai buƙata ta me, ta neman abinci, to aje in aka gama sallah, na san dama ni aka saurara. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ni na san ni na ce ai wannan. To tunda ni na ce ku ba komai ku zo, to an gama kowa ya tafi ya kama harkarsa. To wanda misali shi a harkar nan wabtagu min fadlillah ba fita zai yi ba, a'a, nema da zai a fadarar Allah wani adadi yake da shi da zai yi, sai a ce a tashi ka ba mutane wuri. Aka ga ba a fitar da shi daga masallaci ba, tun da shi la'allallaha yana da abin da zai ci, kuma akwai wani adadi da yake so zai karanta, ko kuma zai karanta wasu izuzzufuka, ko kuma zai wasu nafilfili saboda neman abin da ke wajen Allah na alkhairi. Aka ga ba a ce a tashi ba. To ashe idan Allah ya ce fantashuru, ya zaman cewa ya halatta a iya tashi a tafi. Ma'ana ba lalle lalle ilalla a tashi a tafi ba. To kaga a nan wannan malami ya ba su ansa da wa'annan ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fakatibuhum in alimtum fihim khaira. To yana daidai da wa idza halaltum fasṭadu, yana daidai da fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Wannan kenan. Amma su bayan Allah wato suna fahimtar abubuwan Allah ne gwargwadon matsayin Allah a wajensu. Malamai masu sharhin wannan littafi da yawansu sun kawo wannan hikayar ta cewa Sayyidi Anas dan Malik, akwai idan bayi suka zo suka ce ya ɗaura musu fansa, sai ya ce ya kiya. An ɗaura wa wani bawa ya nemi ya ɗaura masa fansa, ya kiya. Sai bawan ya tashi ya kai ƙara wajen Saidi Umaru. Saidi Umar ya kira shi ya ce, kai Anas, wannan bawan naka ya ce ka ɗaura masa fansa. Ya ce eh. Ya ce to ka ɗaura masa. Ya ce a'a, ba za ta yi ba. Kawai sai kwaɗa masa bulala, ya ce na ce ka ɗaura masa fansa, Allah ya ce fa katibuhum, kai ka ce ba za ka yi ba. To kaga wannan matsayin Sayyidi Anas ne Sayyidi Umaru ya duba. Idan addinin Musulunci yana da gata, ai ko Sayyidi Anas ai su ne gatan addinin Allah. Idan akwai waɗanda suka san darajar addinin Allah da umarnin Allah, ai babu kamar su Sayyidi Anas. To saboda haka in dai har Allah ya ce a yi kaza, to ai bai kamata a ce su ire-irensu su ɗauka akwai wani cewa akwai halacci ba, akwai wanda yake a kawai tunda Allah ya ce a yi, ai kawai. To ta wannan fuskan ne wanda su malamai fakiyayi suna cewa akwai ittiba'ur rukhasi, akwai kuma al-ittikhazu bil azima. Akwai waɗanda suka za a ga suna riko ne da rukusa, wasu kuma suna wato riko ne da azima. Kamar misali mutumin da zai yi tafiya, kaga idan za ka yi tafiya an yi maka rangwame ka gabatar da sallah. Ma'ana idan ka tashi za ka yi tafiya wacce ta kai Mil 48. To an yadda a zahar in ta kai sai ka yi ta raka'a biyu. A mazhabar imamul mazhabi ana da zantuttuka guda biyu. Zance na farko shine ka jinkirta azahar har sai la'asar ta doso, sai ka yi su gaba ɗaya, ka yi azahar ka yi la'asar. Zance na biyu kuwa shine idan dai azahar ɗin ta kai kuma in ka gama sallar gaba za ka yi, to ka iya haɗa su. Zance na uku aka ce a'a, duk ba za a wannan haɗawan ba sai iza jadda bihi sairu, sai idan tafiyar ta yi tsanani. To haka malamai suka faɗa. To ala ayi halin dai wannan a ce a gabatar ɗin rukusa ce. Kamar misali idan mutum yana tafiya ta kai mil 48 da a cikin Ramadana ya ci abinci, in dai ta kai mil 48 ta kai a iya yin kasaru, to ya iya cin abinci. Idan ya ci abinci shikenan wani lokaci ya rama. To wannan ruhusa ce. To akwai waɗanda suke su ba sa abin nan, azima suke aiki da ita, ba sa aiki da ruhusa, suna aiki ne da azima. Na'am, to sai wanne? To wannan kaga wannan haka yake, wannan ɓangaren riko da azima, riko da rukusa da riko da azima. To shi imami a nan ya yi masa wannan magana ne saboda mi? Saboda ya yi riko da azima, a'a ba rukusa ba. Na'am. Qala Maliku, imamul mazhab ya ce, na dan kawo da gani. Aha, an yi katiba. Qala Malikun, imamul mazhab ya ce, wa inna ma zalika ko ya ce kadai wannan amrun lamari ne azina Allahu azza wa jalla, Allah ya izini a cikinsa, linnasi ga mutane, walaysa biwajibin, ba wajibi ba ne alima akan su. Qala Maliku, imamul mazhab ya ce, wa sami'tu ba'd ahli ilmi, na ji shashan malamai ya kula yana cewa fi qaulin lahi tabaraka wa ta'ala, a cikin fadar Allah madaukakin sarki, wa atu min malillahi, ku ba su daga dukiyar Allah, allazi atakum, wacce ya kawo ya baku. Wannan magana ake akan bawa idan ya nemi fansa, shin ya zama lalle ilalla ga ubangijinsa ya rubuta masa fansa ko bai zama lalle ilalla ba? To an ji dai yadda bayanin farko ya kaya na waɗanda suka tafi akan cewa eh, lalle ilalla ne, so kawo hujja da waccan aya fakatibuhum. Amma an ji yadda malamai kuma suke ganin a'a, ba haka lamarin yake ba, suka ba da hujja da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza halaltum fasadu fa idza qudiyat salat fantashiru fil ardi, cewa wannan ba wajibi ba ne. To shi ma wancan ba wajibi ba ne. To sai kuma magana ta biyu yake cewa na ji shashin masu ilimi ya kule yana cewa fi qaulin lahi tabaraka wa ta'ala, cikin Allah fadar Allah madaukin sarki da yake cewa wa atuhum, ku basu, min malillahi, daga dukiyar Allah, allazi atakum, wacce ya baku. Inna zalika, wannan ma'anarta a wajen fahimtar wasu malamai, an yukatibar rajulu gulamahu, mutum ya rubuta wa bawansa fansa, summa ya zau anhu fi akhir kitabatihi. Amma idan yana biya, yana biya, yana biya, can wani abu ya rage, sai ce wane, ya ce mai gida, ya ce na yafe maka abin da ya rage, a je a yi ta harka, kai ma ka zama ɗa. Musamman qala Malikum, imam mazhab ya ce, fa hadha allazi sami'tu, wannan shine abin da na ji min ahli ilmi, daga malamai, wa adraktu amalan nasi, na kuma samu aikin mutane, ala zalika, akan a bisa wannan, inda na a wajenmu. To wannan ita fahimta aba ce mai yalwa, amma wa atuhu min malillahi allazi atakum, ku ba wasu malamai suna ganin Allah a nan yana zaburar da Masu hali ne akan su taimakawa mabukata da me? Da kuɗin da Allah ya hannunta musu. Wannan kuɗi, kamar yadda wannan aya take nunawa, kuɗi dukkansa na Allah ne. Almalu malullahi, kuɗi na Allah ne. Saboda haka amma yana da wakili wanda Allah ya sa ya zama wakilin Allah akan kuɗi, shine wanda Allah ya ba da kuɗin a hannunsa, shine wakilin Allah. Saboda haka Allah yana da shi kuma bukatun da yake turowa, ma'ana bukatun bayinsa, sai zaɓi daga cikin bayinsa masu buƙata, sai ce a bawa ne, ka je wajen mai kuɗi ka ce ma kaza, mai kuɗi ka ce ma kaza. Kaga kamar Allah ne ya ba mai kuɗi ajiyar kuɗi, to kuma yake turo mabukatan kuɗi a wajen wanda aka ba ajiyar kuɗi. Wanda ya ce fahimtar wasu malamai suna cewa, waɗanda suka tafi akan wannan fahimtar, wa malmalu wal ahluna illa wadi'atun fala budda yawman an turadda wada'i'u. Suke cewa dukiya bata zama ba, iyalai da aka ba mutum ba su zama ba, illa wadi'atun, face ajiya ce, ma'ana ajiya ce. Fala budda yawman, babu makawa watan wata rana, an turaddal wada'i'u, amma yadda wannan ajiyar game inda aka karɓo ta. To kaga wa'annan bayanai suna ƙara nuna, suna ƙara wannan fahimtar ƙarfi ta cewa almalu malullahi, ta cewa kuma wa atuhu min malillahi alladhi ataku, ku ba su daga duk kuɗi na Allah wanda ya sa a hannu. Malamai suna ganin remote control na kuɗi yana hannun Allah. Allah shi yake tura kuɗi daga wajen wani tafi wajen wani, shi yake shirya dalili da yadda hakan za ta yi, ko hanya mai kyau ko hanya mara kyau. Domin mutum zai iya samun kuɗi, rabansa ne, arzikinsa ne, zai iya samunsa ta hanya mai kyau, zai iya samunsu ta hanya mara kyau. Ma'ana zai iya samun su ta hanyar halal, zai iya samun su ta hanyar haram. Wannan duka abubuwa ne wanda Allah yake shiryawa. Amma kuma da yake shi ɗan adam an ba shi wahadai nahun najdain, to ba za a ɗora wa Allah abu mara kyau ba, ba za a ɗora wa Allah abu mara kyau ba, tunda dai Allah ya ce wahadai nahun najdain. A nan malamai suna ba da misali da hikayar wani, da hikayar Sayyidi Ali. Ana cewa Sayyidi Ali ya yi tafiya wata rana, sai ya dawo Madina. Da ya dawo Madina sai ya shiga masallaci kafin ya shiga gidansa. To sai ya ga wani yaro bakin masallaci, sai ce, "Kai dan samari, da Allah riƙe man alfadaran nan kafin zan shiga masallaci in na fula fito." Sai Sayyidi Ali ya daɗe, sai yaron nan ya cire lizamin ita wannan alfadarin, kawai sai tafi ya je sayar. Sai da shi dirhami. Da ya sai da shi dirhami, sai dai Ali kafin ya taso ya gama addu'a sai ce, "Kai, kaga yaron nan ya daɗe, ya kamata in ba shi dirhami in na je." Da ya zo sai bai ga yaro ba. Ya ce, "A kai, ina yaron nan ne ya tafi?" Yana nan sai ɗansa ya zo Hassan, sai ce, "Kai Hassan, da Allah karɓi dirhami ka je ka siyo man lizami a kasuwa." Yana zuwa wajen masu sai da lizami, sai ya taya wani lizami, sai shi mai lizami ya ce, "Dirhami za ka bayar yanzu nan, nima ni sai shi dirhami, kawo dirhami." Ya ba da dirhami, ya ɗauko lizami. Ya zo sai di Ali ya duba, ya ce, "Wannan ai lizami na ne." Ya ce, "Ka ga yaron nan, Allah ya azarta shi dirhami, amma gaugawa tasa ya same shi ta hanyar haramun." Domin yanzu shi wannan yaron ai kaga barawo ne, ya sace wa sai dai Ali lizami. To saboda haka, amma kuma dai kaga arzikin nasa dai bai wuce abin da aka shirya masa ba.
Dirhami aka yi shirin za a bashi, to gashi ya samu dirhami amma ta hanyar kamaya maya. To shine na shi ne. Na'am. Wa'atu min malillahi alladhi, to wato wannan ina bayani ne akan yadda wasu malami suke ganin ita wannan ayar wa atu min malillahi alladhi atakum. To haka take nufi, ma'ana tana karfafar masu hali ne su taimaka wa marasa hali, kuma Allah ya danganta dukiya ne a wajensa fiye da yadda ya danganta wasu abubuwa. Yanzu kaga ilimi, Allah in ya ba mutum ilimi baye masa tutiya da nasa ne. Allama insana ma lam ya'lam wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Kaga wannan ai ya sha bamban da atu min malillahi allazi. Ai kaga ilimi, wanda ya sami ilimi ai Allah ne ya sanar da shi. To amma Allah bai cire ilimin ya mayar da shi ga kansa ba, kamar yadda me ya cire dukiya ya mayar da ita a wajen wa wajen kansa, ya ce malillahi. To haka nan mulki, idan Allah ya baiwa mutum mulki to zuba masa ido yake, property ne nasa, amma idan ya ba mutum sai zuba masa ido. Qulillahumma malikal mulki ko tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijil layla fil nahar zuwa ƙarshen aya. Kaga wannan ya nuna mulki na Allah ne, to yana baiwa mutum. To amma ba a samu inda Allah ya danganta cewa mulkin nasa ne ba, sai idan mai mulkin ya gama mulkin, ba wani mai mulki, ba wani wanda za a mallaka. To daga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi tambaya ranar tashin kiyama, ko kuma idan kowa ya kare ya mutu, Ubangiji zai tambaya ce limanil mulku yawma. Amma dai a nan ana nan mai mulki shi ke da mulki, Allah ya ban masa. Amma idan aka mai mulki ya gama mulkin, to sai Ubangiji ce limanil mulku yawma. To ala ayi halin Allahu alam. Qala Malikun, Imam al-Mazhab ya ce fa hadha alladhi sami'tu, wannan shine abin da na ji min ahli ilmi daga malamai, wa adraktu amala nasi ala zalika, na samu ko malaman mu suna aiki akan haka inda na a nan garin Madina. Wannan kamar yadda nake tunatar da mu kullum, Imam al-Mazhab yana irin wannan maganar ne inda na, saboda ya bayyana cewa ba su kadai ne suke da ilimi ba, kuma ba Madina kawai ake bauta wa Allah ba, a'a, kowane irin wa'anda mutane suna da fahimtar su game da abin da Allah ya saukar ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma ba za a ce sai abin da shi imami ya faɗa shine kawai za a yi aiki da shi ba. قال مالك امام المذهب ya ce balagani labari ya isa min, wa kan balagani labari ya isa min anna Abdullahi Ibn Umar, cewa sai da Abdullahi dan Umar ka taba gulaman, ya rubuta wani yaro, wani bawa fansa lahu nasa ala 35,000 dirhamin, a bisa dirhami a 530,000. ثم وضع عنه في آخر كتابته 5000، ya sauke masa dinari dirhami 5,000. Wannan ya koma wa waɗanda suka tafi akan fahimtar wa atu min malillahi allazi atakum, ma'anarta a bayinku to ku rage musu wani abu, ku ba su wani abu. Ma'ana bisa ga fahimtar waɗannan, bawa dukiyar mai shi ne, amma bawa dukiya ce ta Allah ya sa ta a hannun wa mai shi. To tun da haka ne, idan ya nemi fansa a rage wani abu a yafe masa, a bashi, in ji Allah.
To wannan shine fahimtar su. Wa atuhu min malillahi alladhi ataku. Wannan yana tana aiki ne akan bawa wanda aka ɗaura masa fansa. Yayi istishhadi da wannan abin da sai dai Anas ya aikata, sai dai Abdullahi dan Umar ya aikata kai, afwan. قال مالك: الأمر عندنا أن المكاتب إذا كاتبه سيده تبعه ماله ولم يتبعه ولده إلا أن يشترطهم في كتابته. قال مالك، إمام المذهب، يتي: والأمر عندنا، لمري hukunci a wajenmu mu malaman Madina, annal mukataba, cewa wanda aka ɗaura masa fansa, idza katabahu sayyiduhu, idan mai gidansa ya ɗaura masa fansa, to in ya gama biyan fansar, tabi'ahu maluhu, kuɗinsa sai ya bi shi. Ma'ana idan da ya gama, to sai a yi lissafi duk abin da ya mallaka, sai ya tafi da kayansa. Walam yatba'ahu waladuhu, amma ƴaƴansa ba za su bi shi ba, saboda ƴaƴansa dukiyar ubangijinsa ce. Illa an yashtaritahum fi kitabatihi, sai dai idan lokacin da aka rubuta wannan sharaɗin, za a rubuta takarda ta agreement, to ya gaya wa mai gidan nasa, to ranka ya dai, abin da nake ina godiya, wannan fansa da aka ce an ɗaura min zan kawo kaza, to amma ranka ne sai dai idan ran da duk na zama ɗa, ƴaƴana ma sun zama ƴaƴa. To in mai gida ya amince da haka, to sai mu je, domin ina zan tafi yanzu a ce ba ƴaƴana, me zan iya yi? To saboda haka in aka illa an yastarɗan, sai dai in ya sharɗanta su cewa su ma suna ciki. To a nan ne wannan maganar za ta tashi ta cewa bawa idan aka ‘yanta shi zai bi dukiyarsa, dukiyar za ta bi shi. قال يحيى يتي قال يحيى: سمعت مالكا يقول في المكاتب يكاتبه سيده وله جارية بها حبل منه لم يعلم به هو ولا سيده يوم كتابته، فإنه لا يتبعه ذلك الولد لأنه لم يكن دخل في كتابته وهو لسيده، فأما الجارية فإنها للمكاتب لأنها من ماله. قال يحيى يحيى: سمعت مالك نادي إمام المذهب يقول هنا cewa في المكاتب، akan wa cikin hukuncin wanda aka ɗaura masa fansa, yukatibuhu sayyiduhu, mai shi ubangijinsa zai ɗaura masa fansa, wala jariyatu, yana da kuyanga shi wanda aka ɗaura wa fansar, biha habalu, tana da ciki, minhu, na shi bawan, lam ya'lam bihi huwa, shi kansa bawan bai san wannan kuyangar ta ɗauki ciki ba, wala sayyidu, shi ma shugabansa bai san haka ba, yau ma kitabati, ran da aka yi saye-sayen hannu akan takaddar yarjejeniya ta cewa yan wane ya kawo kaza, to ya zama ɗa. To bai sani ba, shi ma bai sani ba. Fa innahu la yatba'uhu zalika, wannan dan ba zai bi shi ba, la yatba'uhu zalika alwalad, wannan dan ba zai bi shi ba, la'annahu lam yakun dakhala fi kitabati, domin bai shiga a cikin daura fansar ba. Wa huwa li sayyidihi, wannan yaron li sayyidihi, na shugabansa ne. Fa amma jariyatu, ya ce amma ku yanga, fa inna halil mukatabi, ta shi mukatabin ce, wato wanda aka daura fansa, la'annaha min malihi, domin tana daga cikin dukiyarsa. قال مالك في رجل ورث مكاتبا من امرأته هو وابنها، إن المكاتب إن مات قبل أن يقضي كتابته اقتسما ميراثه على كتاب الله، وإن أدى كتابته ثم مات فميراثه لابن المرأة وليس للزوج من ميراثه شيء.
Qala Maliku, Imam al-mazhab ya ce fi rajulin, a cikin mutumin da yake warisa mukataban, ya gaji wato mukatabi wanda aka ɗaura fansa, min imra'atin, daga wata mace da ya aura daga baya. Huwa, shi da ya aure ta daga baya, wabnuha, da ɗanta, su ne za su gaje shi, ita da shi da ɗanta. Innal mukataba, shi wannan wanda aka ɗaura wa fansa, in mata, in ya rasu, qabla an ya qadiya kitabatahu, kafin ya biya kuɗin da ake neman ya bayar, to sai ya rasu, iqtasama mirathahu, da wannan dan wannan matar da shi wannan mijinta da ta aura daga baya, to sai su raba gadon wannan wato a bararren bawa ala kitabillahi, yadda Allah ya shirya. Wa in adda kitabatahu, idan ko ya biya kuɗinsa cif cif, sun ma sannan ya rasu, famiratu, gadansa, li ibnil mar'ati, na ɗan waccan matan ne, saboda ita ce take walicinsa. Da za ta mutu ba ta da kowa, shi wannan shi zai gaje ta, daidai da tun da ba ya da kowa ita za ta gaje shi. To tun da ba ta sai ɗanta, to ɗanta da shi ake mu'amala, amma mijinta wannan daga baya ya zo, ba a maganarsa. Na'am. Famirasuhu libni mar'ati wa laysa lizawji min mirasihi shay'un, miji bai da komai, ba abin da zai gada. قال مالك في المكاتب يكاتب عبده، قال: ينظر في ذلك، فإن كان إنما أراد المحاباة لعبده وعرف ذلك منه بالتحقيق عنه فلا يجوز ذلك، وإن كان إنما كاتبه على وجه الرغبة وطلب المال وابتغاء الفضل والعون على كتابته فذلك جائز. آه مالك، إمام المذهب يتي في المكاتب، akan a cikin hukuncin wanda aka ɗaura masa fansa, yukatibu abdahu, shi ma sai ya ɗaura wa bawansa fansa. Wannan shine ɗorin ɗosano, ɗorin ɗosano. Kala ya ce to a nan abin da za a yi tun da hakan ta faru, yunzaru fi zalika, sai a tara hankali a cikin wannan abin da wato wannan hukuncin yadda za a wore. Fa in kana, idan shi wannan bawa da ya ɗaura wa bawansa fansa, in kana inda ma aradal muhabata, in dai kawai mujarradin san gwaninta ne da kuma ya bashi abin yancin ya zamanto bakas, babu wata wahala, to wannan sai a lura da kyau. Wa urifa zalika, kuma a tabbatar da cewa eh, ga hujjoji nan balo-balo akan cewa bawan nan akwai wani nau'i na ganin kyashi ga ubangijinsa na wannan ɗaura wannan bawan nasa fansa da ya yi a kan wannan ɗan kuɗi kaɗan, saboda mutumin sa ne, saboda suna da jituwa, saboda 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 saboda. Bitta haƙiƙi ya zama to abin ya zama a fili, ko wanda bai san shari'a ba in aka kwatanta masa zai iya ganewa. Fala yajuz zalika, to idan aka san haka sai a ce to fala yajuz zalika, wannan baya halitta. Wa in kana inda ma katabahu, idan ya zama ya daura masa fansa ne ala wajhir ragabati, a bisa fuska ta ragaba, wato yana son hakan ne, shi ne yake son hakan, wa talabin mal, da kuma yana buƙatar dukiyan, saboda haka zai jajirce ya sa kuɗin da hankali zai yadda. Wabtiga fadli, a ce shi ma ya yi wani abin a zo a gani, wal auni, da taimako, ala kitabati, a bisa ɗaura wannan bawan nasa fansa, fa zalika jaizun, to wannan halal ne in dai an tabbatar da haka ne, sai a ce to ya ci gaba da yi.
قال مالك في رجل وطئ مكاتبة له إنها إن حملت فهي بالخيار، إن شاءت كانت أم ولد، وإن شاءت قرت على كتابتها، فإن لم تحمل فهي على كتابتها. قال مالك، إمام المذهب يشي في رجل أتكم متمن ديك وطئ مكاتبة، ya kusanci bai wanda aka ɗaura mata fansa, lahu tasa, innaha ita in hamalat, in hatta ɗauki ciki da wannan saduwar da ya yi da ita, fahiya bil khiyar. To a nan sai a ce to ke baiwar Allah kina da zaɓi. In sha'at, in ta ga dama, kanat umma walada, sai ta zama ta jira har ran da ya mutu, ta zama ummul walada. Saboda ƙa'ida idan mace aka yi sadaka da ita ta haihu, to wannan ɗan nata ya jawo mata yanci, amma fa sai ran da ya mutu. Wa in sha'at, idan ta ga dama, qarrat, sai ta tabbata ala kitabata a bisa wannan ɗaura mata fansa da aka yi. Fa in lam tahmil, aha, fa in lam tahmil, idan kuwa ba ta ɗauki ciki ba, fa hiya ala kitabata, wannan kai tsaye tana kan wato fansanta da aka ɗaura mata. Shikenan sai ta ci gaba da tanadar kuɗi domin ta zo ta fanshi kanta. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا في العبد يكون بين الرجلين، إن أحدهما لا يكاتب نصيبه منه أذن له بذلك صاحبه أو لم يأذن، إلا أن يكاتباه جميعا، لأن ذلك يعقد له عتقا، ويصير إذا أدى العبد ما كتب عليه إلى أن يعتق نصفه، ولا يكون على الذي كاتب بعضه أن يستتم عتقه، فذلك خلاف ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعتق شركا له في عبد قوم عليه قيمة العدل. نعم. قال مالك، إمام المذهب يتي في رجل أتكم hukuncin mutumin da yake na ɗan kawai da gare ko a قال مالك، إمام المذهب يتي الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da malaman garinmu suka haɗu a kansa, fil abd, a cikin hukuncin bawan da yake ya kunu bainar rajulaini, da zai zama bawa ne na mutum biyu, inna ahadahuma, ɗayansu, la yukatibu nasibahu, ba zai ɗaura wa rabansa fansa ba, azina lahu bi zalika sahibuhu aw lam ya'zan, mai abokin tarayyarsa a mallakar wannan bawa ya yi izini ko kuma bai yi izini ba. Ma'ana ba za a raba, ba za a yanta rabin mutum ba, rabin sai yana nan yana jagal-jagal. A'a, sai dai a yi shiri wanda gaba ɗayansu zai zama toɗa. Auren da azan illa an yukatibahu, sai dai idan su biyu sun haɗu a kansu ɗaura masa fansa jami'an baki ɗaya. La'anna zalika, domin wannan, ya'qidu lahu itqan, cewa an ɗaura masa fansa yana nuna an fayyarjejeniya ta cewa shi ɗin nan yana dab da ya zama ɗa. لأن ذلك يعقد له عتقا ويصير إذا أدى العبد ما كتب عليه، ويصير عتقا ويصير إذا أدى العبد ما كتب عليه، ya zama ɗa idan ya gama biyan abin da aka ɗora masa, ila an ya atiqa nisfahu. To kaga idan aka ce rabi ne, to fa yana nan a matsayin bawa har sai ya gama biyan wancan rabin. To a nan ne fa zai zama ɗa.
Saboda haka kaga wannan bata inganta ba. In za su yi gaba ɗaya su yi, idan ba za su yi gaba ɗaya ba to a bar shi a bawansa. Wala yakunu ala alladhi kataba ba'dahu, shi wanda ya daura wa rabinsa fansa bai zama lalle ilalla gare shi ba an yastatimma itqahu, a ce kuma sai ya yanta shi. Ma'ana rabi ake da shi, a ce to tun da kai rabi kake da shi, rabi na wani, to lalle shi kenan rabin nan ka kammala shi. To ba za a faɗi wannan ba. Fa zalika khilaf ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan sabanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne. Man a'taqa shirkan, wanda ya yanta wato shirkan bawan da aka yi tarayya a kai, shirkan lahu, bawan da aka yi tare da ya tarayya da wani a cikinsa, to kuwima alaihi qimatal adl, sai a yi masa kima ta adalci. Wannan maganar manzon Allah ya faɗe ta a baban da ya gabata. Abinda manzon Allah yake cewa wanda ya yanta bawa, ma'ana bawa ne kuke da shi ku biyu ko ku uku, sai ka ce to ni dai ɓangare na da nake da 1/3 na bawan nan na yanta shi. Manzo Allah ya ce to abin da za a yi, ya ce haka, ce to sai a je ragowar biyu ɗin nan bisa uku a samu waɗanda suka san bayi, sai a ce nawa ne kuɗinsa, sai a ce kuɗinsa kaza ne, sai a ce to muna neman kaza a wajenka, kawo. 3,000 ne za a sai da bawa, shi ya ce 1,000 ke da ita, ya sallama ya babbawa. To shi kenan sai a ce da shi to bawan nan yanzu muna neman 2,000 wajenka. To abinda malam yake magana, wannan magana ta saba da waccan, saboda yanzu ana magana ne ta mukataba, ya je ya nemo kuɗi, kaga ya sha bamban da yantawa. Yawwa. Qala malikun fa in jahila dhalika hatta yu'addi al-mukatabu aw qabla an yu'addiya رد إليه الذي كاتبه ما قبض من المكاتبة فاقتسمه هو وشريكه على قدر حصصهما، وبطلت كتابته، وكان عبدا لهما على حاله الأولى. قال مالك إمام المذهب يتي فإن جهل ذلك، idan shi wannan bai san haka ake yi ba, hatta yu'addil mukatabu, har shi wannan wanda aka ɗaura masa fansan nan ya kawo kuɗin ya cake, au qabla an yu'addiya, ko bai ƙarasa ba sai labari ya zo, sai aka ce ai ba a haka. To radda ilaihi alladhi katabahu, shi wanda wato ya ɗaura masa fansan sai ya ce a dawo da wannan kuɗin. Ma qabada min al-mukatabi, abinda ya karɓa daga wannan wanda ya ɗaura masa fansan sai ce ya zo da shi, wane ya baka kaza, eh to kawo shi. Faqtasamahu huwa wa sharikuhu, sai shi da abokin tarayyar tasa a cikin wannan bawa su raba kuɗin. Saboda mai a tsari na mukataba ba a wani ya ce ya yadda, wani ya ce bai yadda ba. To yau wani ne ya yadda, wani bai yadda ba. Saboda haka har shi wanda ya yadda aka kawo kuɗi aka tusa masa, magana ta tashi. To da ta tashi shine za a karɓi kuɗin, shi abokin tarayyar da shi sai ce kawo kuɗin nan wani, na ji albarka ya baka naira 500,000, ce eh haka ne, ya ce to zo da su. To sai su raba tsakaninsu alaƙadar hisasihi ma, abinda gwargwadon yadda kowa ya mallaka a cikin bawa. Wani kila ya mallaki 2 bisa 3, wanda ya bisa uku. Wa batsalar kitabatuhu, wannan ɗaura fansa ba ta, Wannan kuɗi da aka kawo kawai su aka nemawa, kuma su raba su ɓatar da kayansu. Bawan su ne ya samu suka karɓa, saboda haka su kashe halak malak, kuma babu zancen ɗaura fansa tunda ba haɗuwa suka yi ba. Wa kana abdallahuma, kuma yana nan a matsayin bawansu, ala halati, a bisa halinsa al'ula ta farko. قال مالك في مكاتب بين رجلين فأنظره أحدهما بحقه الذي عليه وأبى الآخر أن ينظره، فاقتضى الذي أبى أن ينظره بعض حقه، ثم مات المكاتب وترك مالا ليس فيه وفاء من كتابته. قال مالك: يتحاصان ما ترك بقدر ما بقي لهما عليه، يأخذ كل واحد منهما بقدر حصته، فإن ترك المكاتب فضلا عن كتابته أخذ كل واحد منهما ما بقي من الكتابة، وكان ما بقي بينهما بالسواء. فإن عجز المكاتب وقد اقتضى الذي لم ينظره أكثر مما اقتضى صاحبه كان العبد بينهما نصفين، ولا يرده على صاحبه فضل ما اقتضى، لأنه إنما اقتضى الذي له بإذن صاحبه. وإن وضع عنه أحدهما الذي له ثم اقتضى صاحبه بعض الذي عليه ثم عجز فهو بينهما، ولا يرد الذي اقتضى على صاحبه شيئا، لأنه إنما اقتضى الذي له عليه، وذلك بمنزلة الدين للرجلين بكتاب واحد على رجل واحد، فينظره أحدهما ويشح الآخر فيقتضي بعض حقه، ثم يفلس الغريم، فليس على الذي اقتضى أن يرد شيئا مما أخذ. نعم. Muna ina ne? Da ɗan nisa ko? Ana maliku imamul mazhab ya ce, ya kuma ladina. Fa in jahila zalika. A fi mukatabin ko? Qala maliku imamul mazhab ya ce fi mukatabin, a cikin hukuncin wani wanda aka ɗaura masa fansa, baina rajulaini, yana tsakanin mulkin mutum biyu, fa'anzarahu ahaduhuma, ɗayansu sai ya shaurara masa akan bashin da yake binsa, ko da yaushe bashi haƙuri sai ya haƙura. Da haƙƙihi, da haƙƙinsa, allazi alai, wa abal akhar, ɗayan ya ce a'a, dole ka kawo man kuɗin da na ce ka kawo man. An yunzirahu, wato wanda ya iya saurare shi, ma'ana ya ɗan ɗaga masa total. Faƙasa dallazi aba an yunzirahu, sai shi wannan wanda ya ƙeƙasa ƙasa ya ƙi saurara masa, ya karɓi ba'adha haƙƙihi, shashan kuɗin da ya kamata a ce ya karɓa. Suma matal mukatabu, ana nan ina ya Allah babu ya Allah, shi wannan da aka ɗaura wa fansa sai ya faɗi ya mutu. Ta wata raka malam sai ya bar kuɗi laisa fihi wafa'un min kitabatihi, kuɗin da ba zai iya biyan kansa ba. Shi kuma ga wancan ya riga ya karɓi awalaja ya ɓatar. Kana maliku imamul mazhabi ya ce ya tahasani, a nan za su raba abun biyu, ya tahasani za su raba ma taraka, abin da ya bari, bi kadar ma baqiya lahuma alaihi, gwargwadon abin da ya rage musu na bashin da suke bin sa.
Ya khudhu kullu wahidin minhuma bi qadri hissati, kowa gwargwadon hissa rabansa sai ya ɗebi wannan kuɗin. Fa in tarakal mukatabu, to kaji yadda za a kaya wannan hukuncin zai kaya. Fa in tarakal mukatabu, idan shi wannan wanda aka ɗaura wa fansa ya bar fadulan wasu kuɗaɗe an kitabati, waɗanda ƙari ne a kan biyan safansan, ma'ana za su iya biyan safansar. A kaza kullu wahidin minhuma, to kowane ɗaya daga cikin sai ya karɓi ma baqiya min alkitabati, abin da yayi ragowa daga wannan fansar. Wa kana ma baqiya bainahuma bisawa'i, abin da za su raba to daidai wa daida za a raba shi. To kaji wannan yadda za a yi. Fa in ajizal mukatab, idan shi wannan wanda aka ɗaura wa fansa, wanda ake magana kansa, abu ya ci tura, ya kasa ci gaba da kawo kuɗin da aka nemi ya rinka kawowa. Wa qad iqtada alladhi lam yunzirhu akthara mimma iqtada sahibuhu. Wa qad iqtada alladhi lam yunzirhu, wanda bai shaurare shi ba, wancan wanda ya dinga hura masa wuta, ya dinga azazzalarsa, to ya riga ya karɓi aksara min maktada sahibi, fiye da abin da ɗan uwansa mai lallabawa ya karɓa, wanda yake tausasa masa. Kana al'abdu bainahuma nisfain, to magana dai tabbatacciya, tunda shi mukatabi ya kasa ci gaba da biyan kuɗi, ya tabbata ya kasa, kasawa ɗin nan ta soke agreement da aka yi da shi na ya kawo kaza ya zama ɗa. To wannan maganar an soke ta ba ta. To wannan ya ce magana kana al'abdu bainahuma nisfaini, kawai bawan su ne. In shirya za a yi wannan ya yi wannan aiki yau, gobe ya yi wannan, to su suka sani dai. Wala yaruddu ala sahibihi fadla maqtada, shi wancan wanda ya karɓi kuɗin can, to ba zai dawo wa wannan da wani abu a ciki ba, ba zai dawo masa ba. Li'annahu, domin shi inna maqtada, ya fa karɓi allazi lahu, kuɗin da suke halak malak a wajensa, bi izni sahibihi, saboda abokin mu'amalar tasa ya yadda a rubuta fansar. Shi wannan saboda sanyin halinsa ya kasa hura wa bawan wuta, shi kuma saboda azazzalarsa ya azazzali bawan har ya karɓi kuɗaɗe masu yawa. Wa in wada anhu ahaduhuma, to wannan shi kenan maganar takaya. لأنه إنما اقتضى الذي له بإذن صاحبه. وإن وضع عنه أحدهما الذي له، idan ɗayansu ya ce ya yafe wa mukatabi abin da yake kansa, sun maktaza sahibuhu ba'd alladhi lahu alaihi, ɗayan da bai yafe ba ya karɓi kuɗaɗensa, sun ma'ajiza, abin da ya rage wannan ya biya, a biya wannan mutum ba an kasa samu. Fa huwa bainahuma, ya dawo bawansu dai, shikenan ya koma ruwa, ya dawo bawansu. Wala yaruddu alladhi iqtada ala sahibihi shay'an, wannan wanda iqtada, wanda ya ne ya karɓi kuɗin, yayi azazzala ya karɓi kuɗin, to ba zai ba ɗan uwansa komai ba. Ruwa ta sha. Eh? Riba biyu. Alladhi iqtada lahu alayhi wa dhalika bi manzilati ad-dayn, ya ce wannan yana matsayin bashi ne lirrajulaini, ga mutum biyu, bi kitabin wahidin, wato da fansa ɗaya. Na'am. Ala rajulin, a bisa wani mutum guda ɗaya, fayun ziru ahaduhuma, ɗayan sai shaurara, wa yashhul akhar, ɗayan ya ruwa da kin saurara, fa yaqtadi ba'd haqqihi, sai shi wannan ya karɓi sashen haƙƙinsa.
Magana ta fito? Summa yuflisul garimu, wanda ake bin bashin sai kuma a kaɗa masa ƙararrawa. Falisa alal ladzi iqtada an yarudda shay'an mimma akhadha. Wancan wanda ya yi ƙoƙari ya karɓi wani abu, ba za a ce to ka zo da wani abu ba tun daga mutumin nan da ya tsaya ce gaba ɗaya. To ba za a yi ba. To wannan shine alhamalatu fil kitaba. Wannan nuka za ta yi bayani akan wani hukunci da ake cewa hamala akan ɗaura fansa. Hamala akan ɗaura fansa, bayi ne za su yi group su ce a gaya musu abin da za su bayar su zama 'ya'ya. Mai gidan ya ce to aiko na amince, ku je ku kawo man miliyan kaza, ran da duk kuka cike man su to kun zama 'ya'ya. To wannan shine hamala. Abin da yasa ya zama hamala, wannan group ɗin da suka yi ya sa abin da ya shafi kowa ya shafi kowa. Da wannan zai rashin lafiya, su za su yi treating ɗinsa. Da wannan zai gaza, su za su cika kuɗin da za su abin nan. Yau wato shine hamala. Eh. Ban ji ba.
Su riƙa ba wani ɗaya wanda zai fara kawo nashi da ke sama
A'a, ba shi ake nufi ba. Ai wannan kiyasta abin da za a kawo ya danganta ga tsarin da aka shirya, ba ruwan mai gida da wannan. Amma ana magana ne akan cewa da wani daga cikinsu an ce duk mako za a kawo ₦2,000, shikenan inda yake aiki sai aka kore shi, ko kuma inda yake aiki sai aka tsai da ma'aikatar, ko kuma inda yake aiki sai ya samu rashin lafiya. To kaga wannan matsala ta same su. To saboda haka tunda matsala ta same su, sai a baiwa a ba da contribution cikin kuɗin da za su harhaɗa, to sai su san ƙarin kaza ya same su. Cike gibi, cike gibi. Saboda haka sai su cike gibi, shikenan aje a ba mai gida. Eh, to wannan shine ma'anar, takaitaccen ma'anar hamala. Eh, ina fata ta fito. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن العبيد إذا كوتبوا جميعا كتابة واحدة فإن بعضهم حملاء عن بعض، وإنه لا يوضع عنهم لموت أحدهم شيء، وإن قال أحدهم قد عجزت وألقى بيديه فإن لأصحابه أن يستعملوه فيما يطيق من العمل ويتعاونون بذلك في كتابتهم حتى يعتق بعتقهم إن عتقوا، ويرق برقهم إن رقوا. قال مالك، إمام المذهب يتي: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da malamanmu suka haɗa kai a kansa ko kuma suka haɗu a kansa, annal abida, cewa bayi, idza kutibu jami'an, idan suka nemi a ɗaura masu fansa baki ɗayansu, kitabatan wahidatan, agreement guda ɗaya, ma'ana yarjejeniya guda ɗaya, fa inna ba'dahum, to a lokacin fa shashen su, humala'u, masu ɗaukan nauyi ne, an ba'dhin, ga barin shashi. Wannan abin da ya sa saboda al'adar Allah, duk inda ya tara mutane to ba za su zama daidai ba. Ƙarfin tuwo za ga an hore wa wasu cikin waɗannan mutanen wanda ya fi na wasu. Wasu kuma za ga an hore musu ƙarfin arziki ya fi na wasu. Gayi nan, gayi nan, gayi nan, gayi nan. To saboda haka idan ya zama haka, to wanda yake da ƙarfi sai ya ɗau nauyin mara ƙarfi, Tunda dai an yi group an haɗu. Eh. Na'am. A humala'u an ba'd wa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, la yudau anhum, ba a soke wannan agreement din limauti ahadihim, wato saboda rasuwar ɗayansu. La yudau shay'un, ba a soke wani abu anhum gabarinsu limauti ahadihim, saboda wani ya rasu. A'a, ba za a soke yarjejeniyar ba, ba za a rage kuɗin ba. Eh, balantana a ɗauka cewa ai sun gaza. Wa in ƙala ahaduhum, idan ɗayansu daga cikinsu ya ce da kansu, dan idan aka yi wannan agreement, aka yi wannan yarjejeniya, ba wanda zai sake magana da shi mai gidan. Kawai sai dai a kawo mai kuɗi na mako ko na wata ko na shekara, abinda zai haɗa su da shi kenan kawai. To wa in qala ahaduhum, idan ɗayansu ya ce qad ajaztu, jama'a, eh, to a gaskiya ina son gaya muku na fa gaji. Wani me ya faru? A'a, ina gaya muku ne, wajen aikinmu yanzu ba a samun wuta, saboda haka abin da nace zan iya kawowa ba zan iya ba. Ko kuma a gaskiya ina da rashin lafiya kaza, to ta motsa man, gaskiya yanzu ba zan iya zuwa wajen aiki ba. Gaye nan dai, gaye nan dai, abubuwa na awaridu, abubuwa da suke an rano wa ɗan adam. To saboda haka ya tabbata cewa wannan mutum ba zai iya ba, har ya bayyana ce ajaltu, na gaza. Wa alƙabiyar daihi, ya yi saranda cewa to shi fa yana ganin harkar nan zai fa koma ruwa, ma'ana zai fita daga layin 'ya'ya ya kuma koma layin bayi. To fa inna li ashabi, to a nan abin da ya wajaba ga abokanan agreement nasa, an yasta'miluhu, sai su dora masa fi ma yutiqu min al'amali, abin da zai iya. Yawwa, to abin da za a yi wani, eh, wajen ku ba wuta, eh, ba ka samun yin aiki, to ka zo wajen mu, zan gaya wa mai gidanmu akwai wani dan uwana zai zo ya rinka yin aiki, abin da duk aka bashi shi kenan. Ko kuma to abin da za a yi, ka zauna duk wanda ya kawo kuɗi ka rubuta ka rinka kai wa mai gida, su dai ɗora masa abin da zai iya. Eh, kada a ce shikenan ya gaji ba zai iya ba, kuma a ce to shikenan a je a gaya wa mai gida wani ba zai iya ba. Dama ka'idar mukataba, in ka ce ba za ka iya ba, sai a ce to dawo cikin bayi, ka koma ruwa. Eh, to saboda haka wannan magana ba za a bari ta je wajen mai gida ba, su za su gyara ta, shikenan sai su ce gashi gashi ga abin da za ka yi. Eh, ko kuma in rashin lafiya ce su rinka sama masa magani har ya warke. To shine abin da za su yi. Na'am. Wa alqabi yadayhi, fa inna li ashabi an yasta'miluhu fi ma yutiqu min al'amali wa yata'awanuna bidhalika, su yi taimakekeniya da shi a cikin haka, fi kitabatihim, a cikin wannan fansa da ka dora musu, hatta ya ataqa bi itiqihim, kada su yi sassauci, su taimaka masa da yadda da abin da zai iya yi har ya zama ɗa lokacin da su ma suka zama ɗa. Amma yanzu kaga inda ba a yi haka ba, in ya ce ya gaji, to kaga agreement ya kuma in su 10 ne, to yanzu mutum tara kawai suke da group, ya zama group ɗin mutum tara. To shine shari'a ta ce a'a, kada a yanke shi, a bar shi yana ciki, a rage masa aiki, a samu abin da za a ɗora masa wanda zai iya yi. Na'am. Hatta ya taƙa bi itqihim in ataqu wa yariqa bi riqihim in raqu. Idan ba ma za a koma ruwan, to a koma ruwa gaba ɗaya. In kuma za a haya gaba, to a haya gaba gaba ɗaya. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن العبد إذا كاتبه سيده لم ينبغي لسيده أن يتحمل له بكتابة عبده أحد إن مات العبد أو عجز، وليس هذا من سنة المسلمين، وذلك أنه إن تحمل رجل لسيد المكاتب بما عليه من كتابته، ثم اتبع ذلك سيد المكاتب قبل الذي تحمل له، أخذ ماله باطلا، لا هو ابتاع المكاتبة، فيكون ما أخذ منه من ثمن شيء هو له ولا المكاتب عتق، فيكون في ثمن حرمته ثبتت له. فإن عجز المكاتب رجع إلى سيده وكان عبدا مملوكا له، وذلك أن الكتابة ليست بدين ثابت يتحمل لسيد المكاتب، إنما هي شيء إن أراده المكاتب عتق، وإن مات المكاتب وعليه دين لم يحاص الغرماء سيده بكتابته، وكان الغرماء أولى بذلك من سيده. وإن عجز المكاتب عليه دين للناس رد عبدا مملوكا لسيده، وكانت ديون الناس في ذمة المكاتب لا يدخلون مع سيده في شيء من ثمن رقبته. نعم. قال مالك، إمام المذهب يتي na ɗan ɗau da gani kaɗan.
الأمر المجتمع.
الأمر المجتمع عليه عندنا أن الأب إذا كاتبه سيده ko lamarin da al'amru lamarin da al-mujtama'u alaihi indana, wanda aka haɗu a kansa a wajenmu, ma'ana a garinmu Madina, annal abda bawan bawa idza katabahu sayyiduhu, idan wato mai shi ubangijinsa ya ɗaura masa fansa, Magana ɗan gani ɗan. Eh, na ɗan da. Yau wato to na gan shi. Idan ka taɓa hu sayyiduhu, idan mai shi ya ɗaura masa fansa, lam yanbaghi li sayyidihi, baya kamata, ma'ana an haramta ga shi shugaban nasa, an ya tahammala lahu bi kitabati abdihi ahadun, kuma wani ya zo ya ɗauki ainihin ya ɗauke wa bawan nauyin wannan abin, wannan kitabar da zai yi, kuɗin da zai bayar, wani ya zo ya rinka bashi, ba yi ba ta yi ba. Summa taba zalika sayyidul mukatabi, sannan shi na ɗan kau da gani, na ɗan kau da gani. Yawa, lam yanbaghi li sayyidihi, baya halitta ga shugaban shi wannan bawa, an ya tahammala ahadun, an ya tahammala lahu bi kitabati abdihi ahadun, an ya tahammala ahadun, shine mahaɗin karatun. Yawa, wani baya halitta ya ɗauke wa bawa wannan kuɗin kitaba ɗin. In matal abdu, idan bawan ya mutu, au ajaza, ko ya gajiya, to ya za a yi? Walaisa hadha min sunnatil muslim, wannan dai ba tsarin musulmi ba ne. In ma wani guri ana yi, to musulmi ba sa wannan tsarin. Wa zalika, imamul mazhab ya ce abin da yasa, annahu, yadda lamarin da sha'anin yake, annahu shi in tahammala rajulun li sayyidil mukatabi, idan wani mutum ya ɗauka wa shugaban wanda ya ba da wannan fansar, wannan bawan mukatabi, bima alaihi, da abin da yake kansa, min kitabatihi, na daga ɗaura masa fansa, Sun martaba a zalika sayyidul mukatabi, sannan shi shugaban bawan ya bi wannan. Amina ne wannan. Ƙibalan ladhi tahammala lahu, katarnin abin da ya ɗaukan masa. A kaza malahu. To a nan fa in aka yi tsayin aka dubi lamarin, shi wannan mutum wanda yake ba ubangijin wannan bawan wannan kuɗin, to waɗannan kuɗaɗen ana karɓar su ne batilan, a banza, a ɓanna. Yawwa, lahuwa ibta al-mukatabu, shi mukataba shi dai ba za ka ce ya zo ya sayi wannan mukatabi ba. Idan da zowa ya sayi wannan mukatabin, to an san maganar inda ta kaya. Yawwa, bawa ne ka zo ka saya ka yanta shi, to shari'a ta san wannan. To kai ba sayansa kai ba, ka zo ka sayi kuɗin da za ka bayar, to wannan me aka yi? Fa yakunu ma akhadha minhu min samani shay'in, sai ya zamanto kuɗin da ya karɓa kuɗin abu ne, huwa lahu, kuɗinsa ne aka karɓa babu dalili. Walal mukatabu ataka, shi wannan bawan bai zama ɗa ba. Fa yakunu fi saman hurmatihi hurmatin sabatat lahu, ya zamanto dalilin samun yancinsa. Fa in ajazal mukatabu, idan shi wannan wanda aka ɗora fansa ya gajiya, raja'a ila sayyidihi, to zai koma wa shugabansa. Wa kana abdan mamlukan, ya zamanto bawa kinni lahu, ga shi mai shi. Wa zalika wannan annal kitabata, ita wannan kitaba wato ɗaura fansa, laysat bidainin, alura ba baki bace sabitin wanda zaka iya kamawa narai narai, yutahammalu, wanda za a ɗauke shi sayyidul mukatibi, ga shugaban wannan mai shugaban bawan da aka ɗaura fansa. Dan ba kamar ka ba mutum bashi ba ne wanda za ka iya cewa wane yana bi na kaza, to ka je ka karɓa wajensa. Kaga wannan saboda bashi ne sabiti, to wannan ba bashi ba ne sabiti. Inna ma hiya shay'un, wani abu ne in addahu almukatabu, idan shi wannan bawa dai da shi ake magana, idan ya bayar da shi a taka ya zama ɗa. Wa in matal mukatabu, idan shi wannan wanda aka ɗora fansa ya rasu, wa alaihi dainu, ana bin sa bashi, lam yuhasal ghurama'a, shi wannan ba zai ce mai bawan yayi tarayya sayyiduhu, shi wannan shugaban nasa wanda ake tisawa kuɗin, ba zai ce ya haɗu da waɗanda suke bin bashi ba, ya ce a yi kakara ko kuma a raba, kowa ya ɗauki rabansa, ba zai wannan ba. Bi kitabati, da wannan ɗaura fansan da ya yi, ba ta karɓar wannan. Wa kanar gurama'u aula bi zalika, kuma a nan su gurama'u ɗin aula bi zalika, su suka fi cancantar da a ce in aka bar wani abu a soma da su min sayidihi, fiye da shi shugaban, ba a ta tasa. Wa in ajazal mukatab, idan shi mukatabin nan ya gajiya, wa alaihi dainu, yana da bashi na mutane, rudda abdan mamlukan lisayyidihi, sai ya koma bawa kinni ga mai shi. Wa kanar diyunun nasu, bashi mutane sai zama to fi zimmatil mukatabi, yana nan akan shi wannan mukatabin. La yadkhuluna ma'a sayyidihi fi shay'in, ba su da wata alaka da shugabansa, fi samanin, a cikin kuɗin raqabati, wuyayensa. قال مالك، إمام المذهب يتي: إذا كاتب القوم جميعا كتابة واحدة، idan mutane suka ɗaura fansa, wato group ne na bayi sai suka ɗaura fansa, ɗaura fansan nan aka yi takarda ɗaya, Wala rahima bainahum, babu wata zumunta da take tsakaninsu. Ya tawarasuna biha, wacce za ta sa su gaji junansu, babu wannan. Fa inna ba'dahum humala'u an ba'dhin, shashan su wato zai zamanto ya ɗauki shashi, shashen su zai zamanto ya ɗauki shashi. Wala ya atiqu ba'dhum duna ba'd, wasu ba za su zama ƴaƴa ba tare da wasu sun zama ba, hatta yu'addul kitabata kullaha, har sai sun ba da dukkan kuɗin da ake nema baki ɗaya. Fa in mata ahaduhum ahadun minhum, idan ɗayan su ya rasu, wata raka malan, ya bar kuɗi, huwa aktharu min jami'i ma alaihim, ya fi abin da wato ake nema. Uddiya anhum minhu, to sai a ebi kuɗin nasa shi wannan bawan a biya giɓin abin da ake nema na baki ɗayan su zamanto 'ya'ya. A uddiya anhum minhu jami'u ma alaihim wa kana fadlul mali, amma ragowar dukiya bayan an biya sun zama 'ya'ya, li sayyidihi, na shugabansa ne. Walam yakun liman kataba ma'ahu min fadlil mali shay'un, waɗanda suka haɗu da shi aka yi wannan group ɗin na mukataba, to ba za a ce a ba su komai ba. Wa yatba'uhum sayyidu, shi shugaban zai bi su bi hisasihim, da wato a hisasihim, wato kowa gwargwadon rabon abin da ya biya, allati baqiyat alaihim min alkitabati, wato na daga daura fansar, allati qudiyat, wacce aka yi hukunci da ita, min malil haliki, daga kuɗin shi wannan wanda ya rasu. La'anna halika, domin shi wanda ya rasu, inna ma kana tahammala anhum, ya ɗauke musu ne saboda yarjejeniyar da aka yi ta an zama group ɗaya, cewa saboda haka ne za a ɗauki kuɗinsa a biya wa kowa. Fa alaihim an yu'addu ma ataqu bihi min malihi, saboda haka su daga baya sai su yi contribution kowa a kuma tattara wannan mutum kuɗinsa. Wa in kana lil mukatabil haliki waladun hurrun, idan shi wannan bawan wanda aka ɗaura wa fansa ya rasu, ya zama yana da ɗa, kuma ɗan ɗa ne, lam yulad fil kitabati, ba a haife shi ba a zamanin da aka ɗaura fansa, wa lam yukatab alaihi, kuma ba a ɗaura masa fansa ba, lam yarisu, ba zai gaje shi ba, li'annal mukataba lam yu'taq, domin shi wannan mukatabin ba 'yanta shi ba, hatta mata, har sai da ya rasu. To ina ganin sai mu haƙura nan ko, saboda gashi. To akwai tambaya kan azumi? To.
Da a ce a cikin waɗanda aka rubuta musu kataban nan
Na'am.
A ciki an kore cewa babu wanda za su gaji juna.
Na'am.
Wanda shi ya nuna ya sa shi wanda ya rubuta musu fansa, ragowar dukiyar da ta rage ga mamaci da aka cika masa ragowar kuɗinsa kuma ya zo ta koma hannunsa.
Eh.
Da akwai wanda yake a cikinsu akwai nasaba zai iya gadon wanda ya mutu, shi zai zo kenan ya gaji ragowar bayan an gama biyan wanda ya rubuta fansa da dukiyar mamaci.
To, a wannan wata magana ce a da za a duba. Amma a can yana magana ne akan dan ma babu wannan ba zai hana wani ya ɗau nauyin wani ba. Wannan shine muradi na farko. Kada mu manta mutanen nan bayi ne, dukiya ce ta wani. Saboda haka ina za a ce wato bawa ya gaji bawa? Eh, ai kaga ba zai yi ba.
Yanzu kaga ai ɗansa da aka haife shi yana ɗa, an ce ba zai gaje shi ba. Saboda me? Saboda lokacin da aka ɗaura masa fansa bai zama ɗa ba. Kaga ɗa ake gado. Saboda haka ni fahimta ta waccan magana malam ya yi ta ne saboda ya nuna so ake a zama group ɗaya, ko da babu wani dalili na gadayya, to a zama group ɗaya. Tunda a lokacin abin da ake ana ruwa ne, ana son a haye gaba. To ka gani. To amma wajahin fuskar ita wannan tambayar, kaga da tun da an cika kuɗi, to kaga an zama 'ya'ya, haka ne? To idan an zama 'ya'ya, shi wannan mai gida an masa fancakale, an masa fancakale, domin kaga dole wanda yake zai yi gado zai matsu. Tunda an zama 'ya'ya, shi ma ya zama ɗa, su ma sun zama 'ya'ya. Saboda haka mai gida muna nan, in za ka iya matsowa ka ebi rabanka, in babu kuma ka kauce ka ba mu guri. To wannan shine. Azumi babu tambaya kan azumi. To na ga wannan ya riga ka dattijo. Na'am.
Mutum ne ya tanadi kayan sahur karan kallau.
Mutum ne ya mi?
Tanadi kayan sahur.
Na'am.
Ya zo zai sahur sai gana a salatu lokacin sallah ya kyauta sallah ya gazo.
Ya ji ana me?
A salatu. Ya ci gaba da cin abincinsa har ya idar da cin abinci. Yana cin abinci ya ji ana adai da shi. Shi ne ke tambayar.
Mutum ne ya tanadi sahur ɗinsa zai ci, sai ya ji ana as-salatu khairun minan naumi, amma ya ci gaba da cin abincinsa. Yana nan yana cin abinci ya ji an ce a daidaita sahu. Me hukuncinsa? To hukuncin wannan mutum, azuminsa babu shi, kuma sai ya rama shi, kuma sai ya yi kafara. Domin me? Domin ya ci abinci da gangan a ranar Ramadana. Yawwa, wannan shine hukuncinsa. Shi magana akan as-salatu, abin da malamai suka ce, idan ka tashi kana baƙo, yawwa, sai an kawo wannan maganar, sai ka ji ana kiran sallah, sai ka kama cin abinci, baka ankar ba sai ka ji an ce as-salatu khairun minan naumi. Aka ce to abin da za ka yi shikenan ka tsaya da cin abinci. Amma idan daga soma kiran sallan har ka ƙoshi kafin a zo as-salatu, to halak malak, halak malak. Yawwa, amma an kaji an ce as-salatu, to a nan sai ka riƙe hannunka. Wannan shine zance mu'tamadi. Yawwa, akwai magana da take cewa a'a, za ka iya ci har ka gama, amma wannan zancen ba mu'tamadi ba ne, ba zance ba ne da yake da ƙarfi. Abin da ya sa ba a kiran asalatu sai alfijir ya keto. Kai abin da ya sa aka soma kiran sallah za ka ci gaba da ci, saboda baka san ko asalatu za a yi ko ba asalatu za a yi ba. Kana tashi ne da dare kawai sai kama cin abinci. To amma wancan shi ba magana kansa. Na'am, dattijo. Na'am, na'am, na'am. To mutum ne ya ɗauki azumi, sai aljani ya shiga cikin shi, sai ya yi magana. To ita magana ba ta cikin abin da zai ɓata azumi, ba ta ciki. Sannan kuma azumi yana ɓaci ne da abin da ya shiga, ba abin da ya fita ba na abinci. Amma misali, dan ka shiga iya kwandishin, iskanta ya ratsa ka, azumin ka ba zai ɓaci ba. Dan ka fita waje, iskan waje ya ratsa ka, azumin ka ba zai ɓaci ba. Yawwa, to kaga aljani ya iska ne, To dan iska ya shige kuma sai azumin ka ya ɓace? Azumin ka yana nan. Sai wa? Na'am, dattijo, ina jin ka. Ina jin ka. Mai azumi zai iya sa turare? Abin da ke tabbatacciyar magana shine wari baya bata azumi, kamar yadda ƙanshi baya bata azumi. Amma abin da malamai suka faɗa, turari, turiri yana iya ɓata azumi kamar na abinci. Idan misali mutum ana abinci sai ya ɗaga tukunya ya kara bakinsa, to wanda zai iya ɓata masa azumi. Amma mujarradin wari ko mujarradin ƙanshi baya ɓata azumi. Allahumma sai dai idan an fesa turare, gas ɗin ya shiga har ya wuce makogaro, to anan ne malamai suke ganin azumi ya ɓaci. Amma kawai dan ka fesa turare ka ko ka shafa turare a jikinka, wannan baya ɓata azumi. Ko kuma turaren wuta wanda ba turnike hayaki yayi ba, wannan shi ma baya ɓata azumi. Amma idan ya turnike hayaki, mutum ya sha wannan hayakin, to malamai suka ce azuminsa ya karye. Yawwa, na'am.
Kamar abin nan, mutum bayi da lafiya.
Na'am.
Kuma yana azumi, sai aka mai allura.
Na'am.
Ya matsayin wannan azumin?
Mutumin da baya da lafiya amma yana azumi, sai aka zo aka yi masa allura, me hukuncin azuminsa? Allura ba kowace ce take ɓata azumi ba, domin galiban allura za ka ga ba tana tafiya ba ne wajen uwar hanji. A'a, mafi yawan allura ana yin ta ne tana bin jini, ko kuma a tsiri fata ta shiga jini ta tafi. To wannan malamai suka ce ba za ta ɓata azumi ba. Amma idan allura idan aka yi ta kai tsaye za ta tafi tumbi, to wannan malamai suka ce ta ɓata azumi. Eh, wallahu alam. Zakiru.
Kamar waɗansu wurare suna fara yin asalatu, kuma mutum bai sani ba, kiran sallar farko sai su ce asalatu.
Na'am. To shi mutum ne, tambayar ita ce, mutumin da bai san tsarin mutanen guri ba, wasu ladanai kiran sallar farko sai as-salatu, to yaya mutum zai yi? To wannan kullum ladanai ya kamata su gane su amintattu ne na al'umma. Shi kuma sha'anin addini ba yadda wata madogara sai nassi ingantacce. Idan ma kana da nassi amma akwai abin da ya fi shi ƙarfi, shi ya kamata ka ɗauka kai aiki da shi. Saboda haka duk shekara, in ba a manta ba, nikan yi kira ga ladanai na masallatai, musamman waɗanda suke a salatu tsakar dare, da ya kamata a daina. Abin da ya sa za a daina, duk mutumin da yake karanta tarihin siran Manzan Allah, Manzan Allah yana da ladanai guda biyu. Akwai Abdullahi ibn Ummi Maktum, shi wannan shine yake a salatu, saboda kana la yu'adhdhinu hatta yuqala lahu asbahata asbahata. Shi Abdullahi ibn Umm Maktumin baya kiran sallah, shi yake yin asalatu, baya kira har sai an ce da shi gari ya waye, gari ya waye, sai je kiran asalatu. Ko manzo Allah sallallahu ya ce kada kiran sallar Bilalu ya hana ku cin abinci, domin shi yana kira ne tsakar dare. Kuma yan uwa, idan aka duba Makka da Madina su ne cibiyoyin kiran sallah, a nan aka soma kiran sallah. Makka idan aka yi asalatu To alfijir ne ya keto. Madina ma idan aka yi assalatu a alfijir ne ya keto. Amma kiran sallah na farko da ake yi a Makka da Madina ba a assalatu khairun minan naumi. Misira ma haka ake, Morocco ma haka ake, Iraki ma haka ake, Kuwait, duk ƙasashen nan na duniya haka ake yi. To saboda haka musamman idan aka ce an zo azumi ana rikita kwakwalan mutane, saboda abin da al'umma ta saba a yi assalatu khairun minan naumi bayan alfijir ya keto, saboda hikima biyu: mai azumi a hana shi cin abinci dan Allah ya hana shi, wanda zai yi sallah a sanar da shi lokacin sallah ya yi, in zai iya zuwa masallaci ya zo, in ba zai iya zuwa masallaci bai yi sallah lokacin sallah ya yi. To saboda haka idan mutum ya samu kansa a unguwa, shi yasa ɗazun na ce kowane mutum ya kamata ya karanci ladanin unguwarsu. Idan ka fahimci ladanin unguwarku, a nan za ka yi wa kanka hukunci. Amma idan kai baƙo ne, to ka ji an yi assalatu, to ya kamata ka tambayi kanka ko kai tambaya ƙarfe nawa ne. Kaga idan ka ƙarfe 3 aka yi assalatu, sai ka ce wannan da walakin goro a cikin miya. Yawa, idan akwai wanda za ka tambaya, ka tambaya. In babu, kai ka san ba alfijir ba zai keto ƙarfe 3 ba, kawai ka ci abincinka. Abin da ya kamata ya gabaci wannan, duk mai azumi ya kamata ya san ƙarfe nawa rana za ta faɗi, ƙarfe nawa ne alfijir zai keto. Duk mai azumi ya wajaba gare shi ya san haka. In ma tafiya za ka, ya kamata ka tafi da sanin yaushe rana take faɗuwa, yaushe alfijir yake ketowa. To musamman dai a ladanai su ne ko su ne abin ya fi wajabta a kansu. To ina jin kaɗan samu.
Allah, me hukunci ba mutum ya je ya nemo kuɗi, ya je aiki ba kare ka kira shi, da ya je ba karen nan ba ba shi ba.
To kaga mun magana muke kan azumi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Ana ba ina gajiya ya kuma Haruna, ina gajiya ya ƙoƙari.